Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Ban san daɗi ko rashin daɗi ba. Haka duk lokacin da ina tare da ki, to nakan ji bana jin wata damuwa ko tsoro. Na san damuwa ne a lokacin da wannan mutum yake faɗa miki wata magana. Shi kuma tsoro na san shi ne a lokacin da yake bani labarin yadda aka yi aka tsince ni a bakin kogi.
Wannan gaskiya ne.
Mu je ko?
Ta yaya za mun baiko da yarinya kuma ta kawo wani gardi ta ajiye a cikin gidan nan, kuma in yi magana a ce ban da hankali? To wallahi sai na sassara shi.
Ka yi haƙuri ɗan Juma, na san ba a yi maka daidai ba, amma zan gyara abu. Don Allah ka yi haƙuri ka ji.
Shikenan. Kai kuma ka tattara kayanka ka bar garin nan, idan ba haka ba ni ne ajalinka. Ke kuma maci amana, ni za ki ci amana? Wallahi zan miki lahanin da gobe in aka ce kiwo wani ba za ki yi ba.
Wannan abun nake jiye miki, amma kika gagara ganewa. Yanzu sai ki samu mafita da kanki. Ba kin ga irin shi ba?
Tun ina ƙaramar yarinya, ɗan Juma yake so na. So irin wanda yake zautar da mutum ya koma tamkar mahaukaci. Dalilin soyayya da ɗan Juma shine ya koma tamkar mahaukaci, ƙarfi da yaji. Ko da yaushe yana faɗa da mutane a kaina, musamman wanda suka ce suna so na. Mutane da yawa sun samu raunuka a dalilina. Ka san me yasa ɗan Juma yake da ƙarfin halin yin haka a mutane a kaina? Mahaifina kafin ya rasu, ya yi wa mahaifinsa alƙawarin bashi ne. Hakan ne yasa aka yi mana baiko ni da shi. Wannan dalilin ne yasa ɗan Juma ya hana ni sakat kamar shi ya halicce ni. Tun da nake ban taɓa son ɗan Juma ba. Ban taɓa ƙaunarsa ba. Kullum burina Allah ya kawo abin da zai hana wannan aurena da shi. Ya lalata wannan baikon.
Idan har baki aure shi ba, kina da wanda kike so kenan?
Menene irin wannan Karimatu? Mm? Kina yin abu kamar wacce ba ta da tunani? To dan Allah dan Annabi ki daure ki rinka cin abinci ko kya samu ƙwarin yin kukan nan, tunda har kin ce ba za ki iya haƙura ba. Wace irin rayuwa kika ɗauka wa kanki? Me kike so ki zama? Mm? Shi kenan saboda kin rasa Haidar, kin rasa farin cikin ki kenan a rayuwa, kin rasa kwanciyar hankali a duniya? Mu ɗin nan da kike ganin mu, ni da mahaifinki, shekaru da yawa da suka wuce muka rasa namu iyayen. Amma hakan bai sa mun rasa rayuwarmu ba.
Haidar fa bai mutu ba, yana raye. Amma ni babban damuwa ta da kuka kasa fahimta ta.
Waye ya ce miki Haidar yana raye?
To Momi, kowa ya gaya muku ya mutu?
Habib da kansa ya ce ya yi magana da wanda ya ga gawar Haidar. Shin in tambaye ki ma Karima, duk kusancin da kike da Haidar kin kai ya Habib? Tare fa suka taso tun suna ƙanana, tare suka yi rayuwa. Mm? Ke fa sai da kika girma kika mallaki hankalin kanki tukunna kika shaƙu da shi. Kuma bacci yana iya raba ki da shi. Shi ku Habib bacci baya raba su da Haidar, amma ya sa dangana a ransa ya haƙura dan ya rasa shi. Ina iyayensa suke Haidar? Sun yi haƙuri sun sa dangana, ke wace ce?
Momi, ai yanzu na fi shi kusanci da Haidar tun da shi ne mijin da zan aura.
Da kika fi su kusanci da shi, ke ba za ki iya haƙura ki dangana da abin da Allah ya ɗora miki ba? Allah ya sa mu dace.
Mafarki ne su.
Mafarki kuma? To ai mafarki kala kala ne. Wani iri kika yi?
Mafarki ne wasu mutane sun zo sun kama ni a bakin ruwan nan. Suka ce sai na ba su ɗansu. Za su tafi da kai, kai kuma ka ce ba za ka bi su ba, ka zaɓi rayuwa da ni.
To ai dai wannan ne. Ki sa a zuciyarki haka ne. Domin ni ba zan bar ki ba har ƙarshen rayuwata.
Da gaske?
Da gaske.
Amma har na ji daɗi.
Rai da rai, rai da rai.
Sa'a ma komai ya ƙare fa, wajen nan babu kayan caji. Sale ya yi waya daga cikin gari, a yi maza a je karɓi kayan nan, in ba haka ba za su iya ƙarewa.
Ka aiwatar da komai, domin ko yanzu haka hankali na ba a kwance yake ba.
Sa'a ma ka san ba na so in ganka a cikin damuwa. Idan na ganka a cikin damuwa ni ma damuwa nake, ban jin daɗi.
Ai ba zan taɓa dawowa daidai ba sai na warware wannan matsala.
Ka sa a yi maka ga aiki da cikawa, oga.
Ina tunani akan haka tukunna.
Ka san ni raba rai da jiki da sassan jiki a wajena ba komai ba ne, oga. Ka sa a yi maka ga aiki da cikawa, in yanka ma shi in raba shi da duniya.
Za a zo wannan yanayin yanzu, amma duk da haka ina buƙatar lokaci da zan zauna in yi nazari, domin ko abubuwan akwai lauje cikin naɗi.
Oga, an kana kiran laujen nan sai yanzu kamar ni kake kira.
Karin magana ne, domin ko duk wani Bahaushe ya san da wannan kalmar lauje cikin naɗi, sunanka ne ya zo da haka, matakin nasara kenan.
Ca sa a yi ma.
Su ɗan dabino duk su tafi, amma kai lauje ka tsaya a nan, muna tare da kai.
Sa a yi ma.
Amma murzo min ƴarmu.
Kai sai da hayaƙi. Kai tukku tashi kore. Tashi kore ma.
Wato bisa dogon nazari da na yi da kuma yadda na ga dangantakarku da Haidar, kun shaƙu da juna sosai. Kowa ya san wannan. Amininka ne, abun sai dace sun barka. To kuma gashi yadda Allah ya yi. To sai na ga ba wanda zai share min hawaye na in ba kai ba. Ina son ka mamaye gurbinsa.
Alhaji, ba ina so in yi maka musu ba ne. Amma gaskiya wannan abin ba mai yiwuwa ba ne. So halin da take ciki yanzu ya kamata a ce a barta ta ji da rasa shi da ta yi. Sai in ga kamar zai fi. Idan aka ce za a zo mata da wannan maganan, kamar za a iya dagula komai.
In wane ne matsalar ka, kar ka damu, ka bar komai a hannuna. Na san yadda zan ɓullo mata, kuma insha Allahu za ta amince yadda ka kawai nake so.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, Shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙaskantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ƙawata, magana nake ta yi kamar ba kya jin abin da nake cewa.
Baya ba ni da amsar ta ba ne. Zuciyata ce take raya min abubuwa wanda ni ma kansa ban san meye ba.
Ai ni na san ko me. Soyayya ce kika kamu da ita.
Miye?
Eh? Soyayya ce kika kamu da ita ta wannan baƙon. Kuma matsala ce mai girma a gare ki.
Ta ya wannan abin zai zama matsala?
Matsala ce mai girma a gare ki. Matsala kuma ta ɓangare da dama. Musamman ma Ɗanjuma. Ɗanjuma kaɗai ya isa barazana a gare ki. Na biyu, shi kanshi wannan baƙon bai yi kama da ɗan ƙauye ba. Kuma kina tunanin zai iya auren 'yan ƙauye kamar ki? Kuma shi can inda ya baro, kina tunanin bai da wata mata ko kuma wata budurwa a can?
Ba zan ɓoye miki komai ba, Talatu. Ke ƙawata ce ta amana. Biki san komai game da wannan baƙon ba. Wannan shine maganin matsalata. Wannan kuma shine amsanki ta ɗaya da ta biyu da kika tambaye ni.
Rai da rai, rai da rai.
Sa'ai ma, ka san mu duk abin da zai saka a cikin damuwa ba ƙaunarsa muke ba.
Ina so ka bani shawara, Lauje, akan soyayyata ni da masoyiyata.
Kai ka sani sa'ai ma, duk abin da ka ce shi za a yi.
Na fahimci cewa ba da tsinin takobi ake gina soyayya ba.
Ban gane ba, ka sadu da kenan.
Ban saduda ba. Sanin kanka ne duk mutumin da ya shigo rayuwata zan iya kau da shi a rayuwar nan, saboda hakan shi tsarina.
Na sani sa'ai ma, za ka cika in ka faɗa.
Yanzu ta yaya zan ɓullo wannan shegen yaron?
To kawai da shawara ɗaya ce sa'ai ma, ni daga wannan ban san wata shawara da zan ƙara baka ba.
Ina jin ka.
Kawai ka kawo ƙarshen duk wanda ya shiga rayuwarku kai da masoyiyarka. Dan can baya lokacin da ba ta san shi ba, kuna rayuwanku lafiya lau ba wani abu, sai da ya zo ya shiga rayuwarta gaba ɗaya ɓata mana farin cikinka.
Wannan takin shi ya kamata mu mai irin yaren da yake ji, mu kau da shi. Lissafa min wani gaɓoɓi za mu yanke mai.
Ai kawai yankan rago za mu mar, a cire mar kunne daban. Saboda ya sa mana kai a damuwa.
Hakika ni ma'adanin sirrin ki ce kamar yadda kika sani. Inda menene ban sani ba.
Wannan baƙon ya rasa duk wani tunaninsa abin da ya shafi rayuwarsa. Ba zai taɓa tuna shi ba. Kuma wannan shi zai ba mu dama da za mu zauna da shi a cikin garin nan. Kin ga idan ma yana da masoya a baya, dole ya manta da ita tunda yana tare da mu.
Haka zai iya kasancewa. Amma ki sani, duk lissafin da za ki ringa yi, ki ringa lissafawa da faɗuwa. Haka na ji yaya na birni yana faɗa. Sannan kuma, yaya za ki yi da soyayyar Ɗanjuma?
Shi ne matsalar Talatu. Ni kaina ban san amsar ta ba. Talatu, kina da amsar da zaki bani?
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Yawa injiniya, an gama gyaran? Amma ka tabbatar ba ku ɗaura tayan nan ba ko? Don na gaya ma ina so ta sakwa-sakwa. Ok, kar ka damu, ko nawa ne zan tura maka. Na gode.
Ni fa abokina na ga ka fiye zumuɗi da yawa.
Saboda mun zo zance gidanku?
To ai shikenan. Ina fatan dai ka shirya ganin ta ko?
A'a. Saboda zan ga sarauniyar kyau?
Ah, to idan ma fa baka shirya ba, to gaskiya ka shirya.
Ni ban gane ba, ita wannan wace kalan mata ce ne? Sai wani koɗa ta kake, Allah sa mata fito in ga tayi.
Abokina kenan. Kai dai kawai sai ka ganta.
An ba ta ba ma zan ce ka canza.
Allah.
Ah, to ai mu ne masu auren.
A to ina mai tabbatar maka ma tun kafin ka ganta to ta riga ta yi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya. Babe, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Kin gane shi kuwa?
Na gane shi mana, Habib ne fa. Yanda kake yawan ambaton shi, ai dole na an gane shi.
Gaskiya abokina baka yi zaɓen tumun dare ba. Ta yi sosai.
Ba yanda ban yi da shi ba ya kawo min kai mu gaisa, amma sai ja min aji yake yi.
To yanzu ba gashi na kawo miki shi ba.
Ai kin san mutum nawa. Ko kishi yake ka ƙwace miki oho.
Ba wani kishi, kawai dai Allah ne bai ba.
Gaskiya ne. Amma yanzu na gama cewa in baki ba za mu canzo ki. Ashe kin yi sosai.
Ai na gaya maka dama. Na gaya maka. To gashi nan idanunka sun tabbatar.
Karimatu, sannu. Kin yi kyau.
Na gode.
Insha Allah. Ba kya gani so kike ki share ni?
To ai dama so nake in share ka ka rasa matar aure.
Kina so ki share ni na rasa mata aure kuma? To me yasa kike so ya rasa mata aure?
Saboda al'adar Hausa mun ji ana cewa duk wanda aka share shi yana rasa matar aure. To saboda haka zan share ka don ka rasa matar aure, ba na so kowace mace ta shiga cikin rayuwarka.
To amma me kawo duk wannan magana?
Ke Balaraba?
Rai da rai, rai da rai.
Alisan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi min samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da abinci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo shi a baya da kyautatawa. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin cututtukan da muka lissafo, zan yi muku bayanin alamomin wasu daga ciki wadda ta zamo tamkar annoba a wannan zamani, wato cutar sanyi. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin haihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Sai kuma matsalolin da istimina'i yake sanyawa, wato masturbation. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. To don haka mutane su kiyaye da aikata istimina'i kuma su yi amfani da magungunan da suka dace domin su rabu da illolin da ya sanya musu. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Wannan cibiya a koda yaushe ƙoƙarinta da nazarinta shine bincike kan magungunan da suka dace da lafiyar ɗan adam. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Rai da rai, rai da rai. Rai da rai, rai da rai, rai da rai.